Canan kuma ƙarancin wutar lantarki na ci gaba da haifar da asara da kuma durƙushewar tattalin arziki, musamman ga 'yan kasuwar sayar da kayan sanyi a Najeriya. Wasu masu sayar da kaji da kuma kifi a jihar Kano sun bayyana damuwarsu kan yadda ƙarancin wutar lantarki a wannan lokacin ke barazana ga durƙushewar tattalin arzikinsu, inda suka yi kira ga mahukunta da su ɗauki matakin magance wannan matsalar. Humaira Tijjani Abdulkadir na da ci gaban wannan rahoton.
Wannan na zuwa ne yayin da ake ci gaba da fuskantar matsalar rashin wutar lantarki a wasu sassan ƙasar nan, wanda hakan ya kawo koma baya ga wasu masu sana'o'in da ake amfani da wutar domin adana kayansu. Wasu daga cikin masu sana'ar da ke kasuwar Tarauni sun bayyana wa Muhasa Rediyo ƙalubalen da suke fuskanta sakamakon rashin wutar lantarkin, wanda suka ce hakan na shafar rayuwarsu tare da yin asara mai ɗimbin yawa.
To, za mu ce dai gaskiya dai ana samun ɗan matsatsalu haka, saboda yawancin ba wuta nama, in ba wuta kuma kin ga ba zai yi ƙanƙara ba. Kaji ma haka ba sa yin ƙanƙara sosai. To, abin da yake so muke so dai mu ce dai mu yanzu a taimake mu don Allah don Annabi akan wutan nan, a taimaka da Allah saboda muna yin asara. Ba zan dai iya cewa gashi mun yi asara da kaya kamar ya kai na nawa ba, amma dai an ɗan yi asarar kaya saboda ba a samun wuta, kajin ba sa yin sanyi.
Wutan ma gaba ɗaya kusan ma don mu aka yi ta, tunda mu sana'ar mu ce, kuma sai da ita dole za a yi komai. Dan kin ga banda Allah ya kawo ma dabarun solar nan, dan ba san abin da za a shiga ba gaskiya. Za a iya samun muguwar asara, kuma ana yi ma haka. Sai dai ba ta tasiri kamar a ce ba wutar ko ba solar gabaki ɗaya ba. A kullum ko a ce a sati sai ka samu kayan 20,000 ya lalace ko fiye da haka ma.
To, ƙalubale ana fuskantar shi mai tarin yawa, musamman in kika duba yanayin garin yadda ya zama na ba wuta, hatta ruwa, ruwa wanda yake za in ka kawo kaya za ka ɗan yi amfani da shi, sai kana rige-rige kana zuwa taro ɗan garuwa. Hatta ruwa in ba wuta ba a samun sa available, balle a zo kan kaya. Yanzu kin ga in kika duba nan za ki ga muna da sola ma, to amma dai duk da haka wutar idan da sola muna buƙatar ta, tana rage mana abubuwa da dama.
To, har kullum sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dalili kuwa shine wuta ta zama mana alaƙaƙai, kuma sana'ar mu dole sai da wuta. Wallahi yanzu abin da yake faruwa, kin ga zafi ake yi. Farko ƙalubalen shine su waɗanda suke kiwo, kaza tana samun matsala irin wannan lokacin. Ta dole dole ko ba sa so suke fito da ita. Mu kuma muna tsoron ɗauka saboda yanayin zafi ga ba wuta. Saboda duk yadda aka yi, duk kazar da ka yanka in dai ta kai ma yamma, wallahi abin da zai rage ma shine yaya za ka yi da ita saboda ba wuta. In ma kana da wutar ta sola, to dole sai ka sa ƙanƙara. To ƙanƙarar ita ma ba ta samuwa. Wallahi dai muna fuskantar asarori. Saboda ni nan da nake a zaune kusan kullum ne sai an zo min cewar wane kaza, wallahi ga kaza yayi asara, kaza yayi asara kaza.
A ƙarshe sun bayyana cewa rashin wutar lantarki babbar matsala ce da ke jefa masu sana'ar sayar da ɗanyen kaji da kifi cikin asara mai yawa, inda suka buƙaci a ɗauki matakan gaggawa kan wannan matsala don karta durƙusar da sana'o'in nasu baki ɗaya. Humaira Tijjani Abdulkadir a labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.